Sai karramawa ta musamman, wato karrama Abu Ɗalib. Karramawar Abu Ɗalib wanda muke da wanda ya ci sunan, wato Abu Ɗalib Muhtar. Abu Ɗalib Muhtar. To ga Abu Ɗalib ya fito. Za mu kira Sharif Alhaji Abdulkadir domin yin wannan karrama ta musamman ga wato Abu Ɗalib, mahaifin Imam Ali alaihi salatu wassalam, baffan ma'aiki, wanda ya reni ma'aiki tun yana shekara 8 ko 6 ne ma, 6 ko? Abu Ɗalib ba da shadda. Ba shadda. An saka? Ok, to. Insha Allah. Na'am. Bayan karama ta su wannan walima, fulawa da shadda da turare, akwai wasu karama ta musamman wacce ta sha. Salli ala Muhammad ali Muhammad. Wannan babban ma'aiki kenan.
Ya hau fada, ya hau fada. Ko gaba, kai a hankali.
Ya ƙara sona.
Kai a hankali. Kai a hankali.
Masha Allah. To ai ta haɗa ne. Subhanallah. Wallahi. Ina Malam Mustapha?
Wannan waye, wannan waye?
Amma ai da ka ɗan koɗa mana wannan. Ko kaɗan ne ba?
Malaro, malaro, bayan ka, malaro, malaro.
Ba ƙare karamawa ba.
Daga sun goyon, sun goyon ƙasa.
Koɗa mana. Shi ne ƙaramin su'ali, shi ne babban. Wallahi da na iya waƙan nan da na rera. Eh wallahi da na iya ba. Ali shi ne ƙaramin su, Ali shi ne babban su, Ali.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan gidan ma'aiki za mu kira su Sharif Alhaji Abdulkadir da kuma tawagarsa domin karrama su. Sai kuma a ɓangare ɗaya muna neman ita ma Hajiya Maryam tare da Saida Fatima, su ma domin karrama ɓangaren ita Saida Khadija kenan. Sharif Alhaji Abdulkadir da Sharif Shafi'u, Sharif Zara, Sharif Lukman, Sharif Ali. Sai a ɗan hanzarta fa, lokacin namu ya tafi. Eh, a'a, ai mace da namiji, akwai mata ciki, akwai maza. Su mazan su tsaya nan, ita Hajiya Maryam ta tsaya nan da ita da Fatima domin karrama ita Khadija. Kowannensu da mace a ciki. To in suka Shafi'u, Sharif Shafi'u, bismillah. Yanzu shaida za a miƙa tukuna ta shi Muhammad. Muhammad Awwal.
Sai kuma Khadija Bilyaminu. Ina Hajiya Maryam da Sayyida Fatima. Insha Allah. Insha Allah. Wannan karramawa insha Allah ta ƙunshi akwai fulawa, akwai turare, akwai shadda, akwai hirami, sai kuma walima ko sai kuma buhun shinkafa ɗaya a ɓangaren shi Muhammad Awwal. Sai kuma ita Khadija ga ta, sai kun ɗan buɗa mana fa gurin nan sun ɗan shigo haka yawwa. Hajiya sai ki ɗan shigo nan haka yawwa. To sai a miƙa na ita Khadija. Ku je. Kai kuma ɗauki atamfa guda ɗaya da fulawa da walima. Yawwa. Na. To wannan ai a ɗauke su ko? Akwai buhun shinkafa na ita Khadija bayan na shi Abdullahi. Gidan yana da buhun shinkafa biyu kenan. Masha Allah. To sai kuma gida na gaba, wato gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam. Shi kuma muna da Aliyu Aliyu. Sai kuma a to ai sai dai ina Harisa ba kare su ba, ai ba a ɗauke musu. Kun ga Harisa nan sai kun ɗan taimaka gurin ɗauke musu wannan buhuna. Yawwa. Yawwa. Aliyu Aliyu, sai kuma shi ma sai matarsa Fatima Mustapha. Aliyu Aliyu Sharif Alhaji Abdulkadir zai karrama shi, sai ita kuma Hajiya Maryam da Sayyida Fatima za su karrama Fatima Mustapha. Ita yawwa, ita Khadija ai an gama da wannan ɗinsu. Yawwa. Fatima. Shi Aliyu Aliyu an karrama shi, sai na Fatima ita. Ita ma akwai buhun shinkafa na ita ma Fatima. Shi ma gidan Imam Ali ya tashi da buhun shinkafa biyu kenan. Yawwa. An wannan ko? To insha Allah, a'a sai kuma gidan Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Shi ma wanda ya ci albarkan sunan Imam Hassan shine Hassan Ismail Muhammad. Hassan Ismail Muhammad. Hassan Ismail Muhammad. Oh. Hassan ɗin gashi ya fito kuma. Sai kuma ɓangaren mai sunan matar Imam Hassan akwai Haulatu cikin matan Imam Hassan, sai zan ita aka ɗauko, wato akwai Haulatu Yusuf. Haulatu Yusuf ita kuma ita ce wannan. Kowannensu yana da buhun shinkafa bayan wannan karrama da take a nan. Akwai buhun shinkafa.
Da ka gama kai tsaye ku je ku miƙa musu can. Akwai buhun shinkafa. Kaga ku miƙa shi ma can. A yi abin a gurguje fa, lokaci ya tafi kusan wannan. Ya Allah. Karɓi kai. Kai ma hajiya wannan. Sai gidan Imam Hussein alaihi salam, wanda ya ce albarkar sunan Imam Hussein shine Hussein Ismail Muhammad. Hussein Ismail Muhammad. No? Akwai buhun shinkafa na ita Haulatu ba? Yawwa. Ismaila, Hussein Ismail Muhammad. Sai kuma ɓangaren matar shi Imam Hussein alaihi salam, wanda sunanta Shaharuban. Shaharuban. To kuma nan muna da Shaharuban Usman. Shaharuban Usman. Ta zo? Shaharuban Usman. Shaharuban. Na'am. Shaharuban. Akwai buhun shinkafa. To insha Allah Hajiya an gode, Allah saka da alkhairi. Insha Allah sai a tsaya cikin shi. Sai kuma ɓangaren jaruman musulunci. Jaruman musulunci wanda kusan mun canja musu ne kamar sunan kawai jaruman Karbala kai tsaye, to mun kasance jarumai ne na musulunci. Ko cikin jawabin da su Malam Buhari suka gabatar yanzu, za ka fahimci cewa lallai sun wuce a kira su da sunan jaruman Karbala. Jarumai ne na musulunci kawai, ba don su ba da musuluncin lallai ba a san kuma wanne iri ake yi ba a halin yanzu. So wannan dalilin da ya sa kenan aka canza musu suna zuwa ga jarumai na musulunci. So za mu so mu kira Khadija da Saida Munira da kuma Saida Bilki domin ba wa mata wanda suke a cikin ɓangaren jaruman musulunci. Khadija Yahaya. Tana nan? To, in ta ƙaraso ta fito, za mu fara da maza ne dama. Akwai shi kan shi jagora na ita wannan tawaga ta wato waƙen Karbala, wato Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ko kuma jarumin kai tsaye. To akwai Hussaini Abubakar Marmaro Sokoto, wanda shi zai sami wannan karramawa albarkan sunan Imam Hussein da yake da shi. Yawwa, Hussein.
Daga shi sai kuma akwai Imam Zainal Abidin, shi ma a wannan kusan wannan a falalin Karbala ɗin. To shi ma muna da Zainal Abidin Aliyu. Zainal Abidin Ali in yana kusa sai ya ƙaraso. Sai kuma daga cikin jaruman akwai sarkin yaƙin Imam Hussein alaihi salam, wato Abul Fadl. Shi ma muna da Abul Fadl Abbas Yusuf. Shi ma in yana kusa sai ya fito. Abul Fadl Abbas Yusuf, kowanne in aka karrama shi nan to akwai buhun shinkafa. Kowanne yana da buhun shinkafa ɗaɗɗaya. Abul Fadl Abbas Yusuf ya fito. Sai kuma akwai Ahmadu Sani, wanda daga cikin jawaban su Malam Buhari ya kawo ɗan gajeruwar kisa a kan shi cewa shi ne mutum mafi kama da manzo sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da ya fito a filin Karbala ma sun ta gudu su mujirman a ganin cewa ga manzon Allah nan ya bayyana. So kamanceceniyarsa da manzo sallallahu alaihi wa sallam ne ta sa aka kira shi da suna Ahmadu Sani, wato Ahmadu na biyu kenan. Ahmad sunan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ayar Qur'ani ta kira shi. Ahmadu Sani Buhari Basansa ko shi ya ci wannan an ba shi Ahmadu Sani. Sai kuma akwai Alƙasim Aliyu Takakume. Alƙasim ya zo? Kowanne yana da buhun shinkafa. Sai na shida, daman su bakwai ne. Sai Abdullahi Radi Haruna Isa. Abdullahi Radi ya zo? Ina Abdullahi Radi? Abdullahi Radi akwai buhun shinkafa. Sai akwai ɓangaren mata, an samu mace ɗaya wacce aka sa a nan, wato Ruƙayya. Ruƙayya ‘yar Imam Hussein alaihi salam, wato Ruƙayya Alhaji Aminu. Ruƙayya Alhaji Aminu ɗan Jummai. Ita za ta karɓi wannan albarkar suna Ruƙayya ‘yar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Na'am? Ina Abdullahi Radi? Ok, to a bada. Ya karɓe shi. Za a sa baki. No. Akwai buhun shinkafa. A gurguje duba da yanayin lokaci. Ruƙayya ta fito? Ruƙayya. Yi mata magana. Je ka gaya mata. Ta ai an kammala da su shari'a su jaruman musulunci. Eh, ta zo? Masha Allah.
To Malam Buhari, ana gayyatar ka a nan, kila za ka ɗan yi jawabi akan abin da ya shafi su waɗannan, aƙalla ko da minti 2 ne. To. Ce. Kamar wannan jaruman na musulunci ai ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. An ce in ɗan yi jawabi dangane da waɗannan sunaye na jarumawa ɗin nan na addinin musulunci a Karbala. To, shi da Imam Hussein alaihi salam ba ma sai na jawabi ba. Kowa ya riga, kowa dai musulmi na ya san Hussein alaihi salam. Domin manzo na cewa Al-Husainu minni wa ana min Hussein. Hussein daga gare ni yake kuma ni daga gare shi nake. In ka iya fahimtar Hussein daga gare ni yake, ba za ka fahimci ni ma daga gare shi nake ba. Nan sai arifai su sun ka san mi manzo Allah ke nufi da wannan magana ɗin. To a taƙaice Imam Hussein ba buƙatar a yi dogon bayani, illa dai mutum ya san cewa shi ne ya jagoranci wannan haraka ta islahi ɗin. Kuma a ƙarshe kowa ya san cewa manzo Allah ya ce shi da ɗan uwan shi Hassan, su biyu ɗin nan su a shugabannin samarin aljanna. Wannan ba wata firka ta musulunci wadda ba ta yarda da wannan ba. Sai Abul Fadl al-Abbas, wanda shine kamar waziri ko a ce sarkin yaƙin shi Imam Hussein ɗin a Karbala. Ɗan uwansa ne na jini. Amma tun ya suna 'yan ƙanana mahaifiyar shi ta tarbiyyantar shi ga ya kire shi ɗan uwa, ya kire shi shugaba. Don haka bai taɓa ce mai ɗan uwa ne ba sai sadda lahaza ta ƙarshe zai shahada. Idanu ne suna rufe an sassare su, sannan yake cewa da ya ji wani ya yi kusa gare shi, ya kai wannan bawan Allah, ko za ka kashe ni, kar ka kashe ni sai ka bari na gana da ɗan uwana Hussein. Sai Imam ya fashe da kuka ya ce ai ni ne ɗan uwanka Hussein. So ala kulli hal, Abul Fadl ya yi jaruntakar da mutane ba su taɓa ganin irin ta ba in bancin ta Imam Hussein a Karbala. Domin ya yi biyayya wadda ko menene, an ce sun kwana da kwanaki cikin ƙishirwa. Aka sa hanyar ruwa, aka kawo sojoji mutum 500 su tsare ruwa ka a sha. Amma Abul Fadl shi kaɗai sai da ya wace mutum 500 ɗin ya kai cikin kogin. Amma ikon Allah, saboda biyayyarsa ga Imam Hussein, har ya ɗibi ruwan ya sha, sai ya tuna, a to ai Hussein bai sha ba, sai ya zubar. Ya ce ya rantse da Allah ba zai sha ba sai Hussein ya sha. To wani abin da ya bani mamaki da aka samo daga bayanai daga a'imma alaihi salam, cewa har bayan shahada shi, shi Abul Fadl, don manzon Allah an ce wannan ranar ya tsaya bakin Kausara, duk wanda an ka kashe da kai ne ka bashi ruwa. To an ce Abul Fadl da ya shahada, manzo ya bashi ruwan Kausara, ya ce wallahi ba zai sha ba sai Imam Hussein ya zo ya fara sha. Ba a nan duniya ba, har a can sai da ya haka. To wani abin da ma ya ba mutane mamaki, ko yanzu nan ma a kaburburan su guda biyu da a kusa ga juna, in ka je ka ce za ka yi gyara a kabarin Abul Fadl, in dai ba ka yi a na Imam Hussein ba, to gyaran bai yiwuwa. Akwai wani sarki wanda ya ɗauko zinariya ya ce zai zo ya gyara kabarin Imam Hussein da Abul Fadl. Sai zan yatte lokaci guda ana aikin. In an cafa ga kabarin Imam Hussein sai ta tsaya, amma in an cafa ga kabarin Imam Abul Fadl sai ta sulbice ta faɗo. Yayi ta mamaki, sai ya tambayi malamai, sai suka ce mishi ai shi wannan ya zaɓi ma kai ne, komi sai an wa Hussein sannan a yi mai. Don haka jinkirta gyaran kabarin nashi har a ƙara na Hussein ka gani. Ikon Allah, ana ƙara gyaran kabarin Imam Hussein, ko da aka cafa zinari sai ta tsaya. To shi yasa wani mallam masanin tarihi, wani philosopher, Napoli ake ce mishi a Faransa, lokacin da ƙane ne bishe mai tawaye yake cewa kai amma ka bani kunya, kahiri ne wa Napoli, ya ce azani kai wallahi za ka yi min biyayya kamar yadda Abul Fadl ya wa Husaini. Ya ce azani haka za ka yi min. So Abul Fadl lalle jarumi ne wanda ba a samu jaruntaka in bancin ta shi Hussein wanda ta kai irin tashi ba. To sannan kuma na yi bayani akan Ahmadu Sani, shi ma irin jaruntakar da ya yi. Daga ciki akwai shajja a shi kan shi baban nashi. Wata rana Imam Hussein suna hanyar zuwa Karbala, sai ya ɗan yi baccin rana. Yana cikin baccin sai mafarki wanda ya bashi ya sa ya halka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Imam Ali Zainal Ali Akbar na kusa, Ahmadu Sani kenan, sai ya ce mishi, "Baba, lahiya?" Ya ce, "Yanzu ni mafarki wani mutum na biyan mu, yana cewa mutane na tahiya, mutuwa na tahiya tare da su." Ya ce, "To na fahimci ana muna ta'aziyyar kanmu ne." Sai Ali ya ce mishi, "Baba, ba mu akan gaskiya ba?" Ya ce, "Eh wallahi mu akan gaskiya." Ya ce, "To sai," ya ce, "in dai mutuwa akan gaskiya ta ba matsala, a butu kawai." Kuma ya nuna haka ɗin, don haka jarumi na na inna lillahi. Sai Kasim, wanda kuma kowa ya ji jarumtakar da yana ɗan ƙaramin yaro, amma ya kashe a kashe sai da ya kashe mutane da yawa. Sannan shi kuka ma ya kama yi da an kashe ma kowa zai shahada, bai shahada. To ka gani? Sannan kuma kowa ya sa abin da ya samu Ruqayya, wadda ta kasa jurewa ga ganin babanta bayan shahadarsa, sai ta kuka. Maƙiyin Allah Yazidu ya ce, "Wai mina ta kuwa?" Aka ce son ta kai ta ga huska, ba ta ga ka babanta ba. Sai sa aka ɗauko kan aka kaɗo mata. Aka ɗauko kan Hussein aka kaɗa mata, ta ga kan baban kawai sai ta sume. Wannan suman da gare shi kuma Allah ya amshi ranta. To haka dai da dai sauransu, ga su nan masha Allah guda guda. In an ka tsaya wata sabuwar lecture kila lokaci kuma zai ƙara abu nan. Gashi na ji ana cewa ta yi ɗin bai da yawa. Amma lalle kan gwaraza ne, kuma duk malamai sun san haka. Ku bar ji ina magana, malamai na nan sun sani, sun san har abin da ban sani ba, sun sani. Ga su nan suna kallon mu.
Insha Allah. Wannan abin. To, insha Allahu Rabbi. To sai abin da ya shafi karrama ta gaba. Shi kenan insha Allah. Insha Allah. Kowannensu yana da buhun shinkafa. Sai su ku je ku wannan a bar gurin. Su bar gurin. Za mu ci gaba da program. Na'am.